Kun gani na Iraq, na farko an so a je a kai ma Iran hari, a mamaye Iran tun lokacin da aka yi créer ita waccan Opération Cyclone kin. Opération Cyclone, na ce muku an yi créer kinta ne en 1980 aka yi créer kin wannan Opération Cyclone kin. Suwa suka yi créer ta? Na gaya muku, kun san su wane ne: Amurka da Saudi Arabia da Ingila, MI6, da Isra'ila. Isra'ila a cikin yunkurinta na ta samu wannan gashi da suna Le Grand Israel kin wannan da suke nema, to bisa shine yunkurinsu na duka su shahe waɗannan ƙasashe na Larabawa don su bunƙasa Isra'ila, wadda tunda Isra'ila sun ce ta tashi ne tun daga Palestine hal wannan fleuve kin wannan Efrat zuwa Efrat, duka wannan shine suke cewa from the sea to the river. Donc from the sea to the river, donc de la mer donc rouge kenan, ita ce mer Rouge, de la mer Rouge jusqu'à l'Euphrate, c'est là donc le grand Israël, donc en passant donc par l'Arabie Saoudite. Duka wannan za su mamaye waɗannan gurare ne, za su mamaye waɗannan gurare wanda Yahuda na kawo muku irin sharrin su kamar da Qur'ani ta gwada mu. Babu wani alƙawali da Allah ya ɗauka da su suka cika. Sun saba ma Annabi Musa. Annabi Musa babu irin abin da bai zo bai ka musu na su bi Allah. Allah hal magana yayi da su suka kareta. A wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara fa akhazatuhum sa'iqatu wa antum tanzurun. A lokacin da Annabi Musa ya ce musu, ya ku ƙaumi, ya ku mutane na, ya ce gashi nan kun saba ma Allah. A ya ce don haka a lokacin da suka yi wannan sabo suka riƙe ɗan maraƙe, a sai Allah ya ce to su kashe junansu. In suka kashe junansu a lokacin nan Allah zai yahe ma wanda suka yi saura a cikinsu. Bayan an kare haka suka ci gaba kuma suka ci gaba da saba ma Allah, suka ce kai Musa, babu ladabi ma, ba wani annabin Allah ya Rasulullahi. Suka ce ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba za mu taɓa ba imani da kai hatta nara Allah jahara, har sai mun ga Allah kiri da muzu. Eh, mun ji magana amma har yanzu ba mu yarda ba. Allah ya ce ya je tattara mutane 40 daga cikin lattijawa na Banu Isra'ila, tunda kabilu kabilu ne, na gaya muku akwai baƙaƙe akwai farare. Amma a yau an samu mu a ƙwaƙwalwa Yahuda kawai nasaru ne ko farar fata ne. Yahuda akwai baƙaƙe akwai nasaru, duk a cikin 'yan Afirka akwai waɗanda za ka iya samu ma zuri'a ce ta Annabi Musa direct, tunda hadisi ingantacce na manzon Allah ya nuna cewa Annabi Musa baki ne. Amma a yau me yasa Laraba su nuna cewa Annabi Musa baki ne? Ko waɗanda suke Ashkenazi, waɗanda suka tahi suka koma Isra'ila yanzu, daga cikinsu akwai Yahuda, eh, fararen, akwai Yahuda farare, akwai baƙaƙe. Amma Annabi Musa da ayal Qur'ani da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun nuna cewa Annabi Musa baƙar fata ne. Amma malaman mu ko wanda suka yi karatu ƙasashen Laraba zaka ji sun ce wankan tarwaɗa ne, sai sun take wai wani za su kwatanta su ce baki ne, wankan tarwaɗa ne da yasa hannun shi huddo sai hannun yake kyalli kamar zaiba. Haka za su yi fassarar abinda littattafan Laraba suka fassara shi ne, ba za su ce ba baki ne saboda kabilanci na Larabawa. Ina gaya muku, to wannan tafsiri ba za ka same shi ba a duk wani tafsiri an nuna maka shi baki ne. Amma ga hadisi ingantacce na manzon Allah a nan ahalin Riyadus Salihin na tura muku, manzon Allah ya ce Annabi Musa alaihi salatu wasalam bakar fata ne, ba da kabilar shi a Madina wanda suke baƙaƙe ne na Madina, su ne Shanu'a da Azut. Ku je ku diba hadisin iya nan, ingantaccen hadisi. Amma kun taɓa ji malamai a mambari sun ce muku Annabi Musa baki ne? Ya aka yi? Littattafan da suka karanta ba a nuna musu baki ba ne, an nuna musu kawai wai wankan tarwaɗa ne. Ba za a ce ba hori ne ba wanda ya nuna musu ko a wannan aka ce musu annabi ko bai Yahuda ne yanzu su ce maka Annabi Musa ga kalash, su ce hori ne ko baki ne. Amma manzan Allah lokacin da ya tafi Mi'raji, da ya sabko iya ba sahabbai labari, da ya zo washe gari ya ce ya ga annabawa, ya ga Annabi Adam, ya ga Annabi Isa, yaron kwantaran kaza kaza NC da duka na yi su a cikin wannan kafa. Kan mu dawo baya, kowa ya sani a kafal wannan. Yanzu abin da nake in na shiga wannan kuma za mu shiga wani dogon babi. Allah ya sa mu dace. Dan haka Annabi Musa baki ne, sut baki ne, irin ɗan Afirka irin ku baƙaƙen wannan. Haka manzan Allah ce wanda kuka rena a Madina kuke gani kaskantattu ne, ya ce ga sunan Shanu'a da Azut baƙaƙe irin su Bilal da sauransu. Yace to wannan Annabi Musa ya ce irin su ne, baƙin hwata ne. Annabi Musa iya da yamutsatsen gashi mai tauri irin namu. Da yawa sun taɓa jin wannan bayani wai? Kun taɓa jin sa a mumbari? Waɗanda suka yi karatun ƙasashen na Laraba duka aka ba digiri aka zo hadisin sun karanta shi, amma hadisin wannan bisu ma kawo shi cikin waɗansu abubuwa na karatunsu. Ba za ku ji wannan hadisi ba na Annabi Musa. Akwai shi, ya inganta. Kun taɓa jin shi ana bayani a game da wannan hadisi Annabi Musa baki ne? Yau sai a ce kai malam Fafa wani sabon al'amari.
Wai kuna ji Annabi Musa baki ne. To wannan manzon Allah ya hudi, akwai hadisi iya nan. Na tura shi nan a halin Riyadus Salihin, kun gani. Baki ne manzon Allah ya ce. Yace dogon mutum ne, baki ne, iya da corpulence. Annabin da shi kadai ne Allah ya magana da shi. A duka cikin tarihi na annaba da aka ba wani annabi da ya magana da Allah sai Annabi Musa. Wa kallama Allah Musa takliman rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Wa ba haka ba? Allah ka sa mu dace. To wannan al'amuran da suke tahiya kenan. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu ikon ganin gaskiya da faɗin gaskiya, ka ba mu ikhlasi a cikin ibada na faɗakar da ƴan uwanmu. Abinda Allah ya faɗa a Qur'ani shi muke kawo muku, hadisai ingantattu na manzon Allah su muke kawo muku, mu faɗakar da ku. To wacce ce wadda ta huce sunnan manzon Allah, wadda ta huce wannan? Babu kwana-kwana. To Allah ka samu dace. Dan haka wannan shine ababai da su Yahudawa duka da kuka gani, duka irin yadda suka kafirce ma Allah. Ba Yahude ba wani alƙawalin da zaka ɗauka da Yahude cika. Eh, shine wa iz wa'adna Musa 40 lailatan thumma takaztumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Allah ya yi ta ɗaukan alƙawali da su, ya yi ta ɗaukan alƙawali da su, suna saba mishi. Taw. Dan haka to kun gani wa'annan yawanci Yahuda dan a musu wannan le Grand Israel la duka shi ma nan iya cikin abin da yasa duka su Amurka suka kirkiro wannan Operation Cyclone king da haɗin kan Isra'ila da MI6 kenan. Isra'ila an ce Isra'ila Mossad, MI6 Ingila, in aka ɗauko kuma America CIA, su kuma Saudi Arabia can wayannan yan gashi da suna le Kingdom la nasu wannan, wanda su wannan sarakan Saudi Arabia ita ba wai wannan ba ne, mamalakata ce, wa'ansu Laraba ne da wa'ansu gungun mutane suke mulkar su. Ba wani kalifanci ba ne, ba wani kalifanci na musulunci a Saudi Arabia. Shari'a da ake Saudi Arabia, talakawa ake yanke ma hannu ake kashewa. Yan gidan sarautar babu irin abu da ba su nau'i na fasikanci da ba su ba wanda aka taba yanke ma hannu ko ba wanda aka taba zuwa aka ma bulala a sunan yayi kaza. Duk abin da za su yi na sabo su ho doka ba ta bugun su. Doka ko shari'ar musulunci aka sa ta a ƙasashen mu, talakawa ne za a riƙa yanke ma hannu, talaka za a ma bulala. Duk wanda suke ISIS ko suke Alka'ida ko suke wane ne, duk abin da suke na jihadi, ba ku taɓa ba gani an kamo wani ɗan gwamnati ya yi sata an yanke mishi hannu. To wace irin jihadi ne ake yi? Talaka ne ake kama, wanda ya saci wani ɗan biredi, wanda ya je ya saci wani ɗan kosai, sai a kama shi a yanke mishi hannu kawai, shikenan, dan talaka ne. To wace irin shari'a ce za a yi kenan? Shari'ar sur le plan logiquement, an shari'a za a yi ta, za a ɗauko ne kowa ta bige shi. To shari'a ko yanzu wanda 'yan Boko Haram suke so su sun ce Boko Haram ne, amma ba a taɓa ba gani 'yan shari'ar wayannan sun kashe wani babba irin manya-manyan wanda suke hukunci. Duk wanda suke kashe a talakawa ne. Ka saci wani wata ai akuya a kama ka, an ce an ganka an kama ka kai zina, a kawo ka a kashe ka, an ce kaza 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 a maka kaza. Shine kwa shari'a. Daga an ce shari'a, yanke hannu, wanda ya zina a mishi bulala, shine shari'a anan ta tsaya fa. Shari'a ta kumshi ababe da dama. To wace irin shari'a ce za a yi? Wace irin shari'a ce za a yi? Za a sa ku ku yi develope ba, ku ci gaba ba, addinin ba ku yi shi ba da kyau, addinin ba ku yi shi ba da kyau. Shari'ar kuma ba za ku yi ta ba yanda Allah ya ce a yi ta, ba za ku iya ba. Tunda wanda suke fasikancin, wanda ya kamata dokar ta shari'a ta fara hawan su, su ne waɗanda suke ma'ikantan azzalumai, ba ku iya taɓa su. To dan me za ku kashe talaka? Wace irin shari'a ce ake? Duk waɗannan wanda suke ISIS, Al-Qaida, talaka ne suke kashewa. Ba su taɓa ba kashe waɗanda suke manyan azzalumai, wanda suke sace dukiyar ƙasa baki gaba ɗaya, wanda za a ce an kawo shugabanni an sa su a bisa kan list 'yan ta'adda na duniya, wanda suka zalunci al'umma, wanda suka yi kaza, suka sace kuɗin dukiya ta duniya ta ƙasa. Ba za a kashe su ba, ba za a yanka musu ba hannu, amma za a kama wani ya saci kosai a yanke mishi hannu, ko a yanke mishi hukunci na kisa, a ce ai yayi kaza yayi kaza, an yanke mishi hukuncin kisa. To kun gani abubuwan da ke faruwa a ban ƙasa kenan. To wannan shine su dan a cika ma Isra'ila gurinta, Amerika ta shiga. Isra'ila take sa Amerika da ake cewa Israel est le bras armé des États-Unis. A'a, c'est les États-Unis qui est le bras armé d'Israël. Ku gane, c'est l'inverse. Duk waɗanda suke fashin baki haka za su ce muku. In dai irin fashin baki ne za su yi, ko na wani mi ko na pan-africanist ko wasu abubuwa, za su ce muku kaza. A shi kuma wannan bai karanta addini ba, wannan ka bar shi. Da ni da shi fashin bakin mu zai sha bambam. Shi nashi iyayi na kishin baƙaƙe ne, tunda bai san addini ba, bai san daga ina aka dosa ba, bai san ya aka yi ka kira ko ya sani, amma kuma akwai ayoyi na Qur'ani da hadisai wanda bai san su ba, kenan abin zai sha bambam.
Ya san wani ɓangare, shi abin da yake gani na zahiri haka yake tahiya. To mu kuma sai mu ɗauko abubuwan da muka gani suka bayyana namu na cikin addini da sauransu da yanda siyasar duniya take tahiya. An gane? To Allah ya sa mu dace.